Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wata tambaya da wani ɗan uwa ya yi min ita akan Facebook ɗinsa. Ya ce sau da dama yakan ga an yi masa posting a cikin Facebook ɗinsa, kuma bai san wane ne ya yi masa yake yi masa wannan posting ɗin ba, shi kuma ba wani ya ba wayarsa ba. Wayarsa tana gurinsa, amma sau da dama sai ya ga ana bi sai yana ganin alamun ana bibiyarsa a cikin Facebook ɗinsa. Wani yana amfani da Facebook ɗinsa ba tare da ya sani ba, kuma ba tare da ya san ko wane ne ba. Shi yasa yake min wannan tambaya, yake cewa don Allah ta yaya zai gano dukkanin wani wanda ke bibiyarsa a cikin Facebook ɗinsa, kuma ta yaya zai cire sa daga ciki. To in Allah ya so ya yarda, don ganin yadda mutum zai gano wanda ke bibiyarsa a cikin Facebook ɗinsa da kuma yadda zai cire shi ya yi log out ɗinsa daga cikin Facebook ɗinsa, sai i biyo mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu je zuwa cikin bidiyon gadan-gadan,
don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata wani lokaci ba, in Allah ya so ya yarda, yadda za ka gano duk wani wanda ke bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka da kuma yadda za ka cire shi gabaki ɗaya daga cikin Facebook ɗinka shine, da farko za ka shiga menu ɗin wayarka, sai ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo application ɗin naka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗe ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen sama wajen ɓangaren chatting ɗin nan, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To ɓangaren chatting yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Za ka ga idan ka duba daga sama, za ka ga wani alama gashi nan da alamun kamar mai haƙoran nan a ɓangaren saman nan, gashi nan mai alamun haƙoran nan mai kama da sifana. To sai ka taɓa shi, ne setting, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa shi sai ka shiga ka taɓa wannan privacy and safety ɗin nan. To privacy and safety yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba kusan na ukun na ƙarshe shine gashi nan security and alert, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To security and alert yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba a zaɓi kusan na biyu, gashi nan aka ce view login, sai ka taɓa ka shiga cikin view login ɗin nan. To view login ɗin nan yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Dukkanin wani wanda ke bibiyar ka a cikin Facebook ne ko a cikin Facebook ɗinka, za ka ga model ɗin wayarsa. Kamar ni yanzu gashi ana yin amfani da Facebook ɗina a cikin wayoyi guda biyu, akwai Pop 7 Pro, akwai kuma Pop 2 Plus. Dukkaninsu ana yin amfani, ma'ana an yi login na Facebook ɗina akan ana yin amfani da shi ana bibiya ta da waɗannan wayoyi guda ta waɗannan wayoyi guda biyu. To yayin da ka shigo nan ka ga wani model na wayar na wata waya wacce ba irin model ɗin wayarka ba, kuma ba sunan wayarka ba, to wannan ya tabbatar da cewar wani na bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka kenan, kuma yana da dama da ikon da zai iya yin posting ko ya yi chatting ko ma ya yi duk wani abu a cikin Facebook ɗinka. Sai dai illa kawai ba zai iya canza ma bayananka na profile ba ne ba kawai. To idan kana so, yayin da ka shigo wannan guri ka ga ka tabbatar gashi eh wani yana bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka, ga model ɗin nambarsa, ga kuma sunan nambarsa. To abin da za ka yi shine, alal misali, kamar a ce Shine wannan na biyun, gashi nan Pop 2 Plus. To kana taɓa kan, sai ka taɓa kan model ɗin wannan wayar da kaga ana bibiyar ka, ko kuma sunan wayar da kaga ana bibiyar ka kamar haka. To kana taɓawa kamar haka, idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, gashi nan aka ce "log out". To sai ka taɓa wannan log out ɗin. Kana taɓa wannan log out ɗin, shikenan ka cire shi daga bibiyar da yake ma a cikin Facebook ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma ni yanzu abin da isa ba zan taɓa log out ɗin ba, saboda na san wayar tawa ce, kuma ni nake amfani da ita, kuma ni na ɗora Facebook ɗin nawa a kai. Don haka ba zan taɓa log out ɗin domin in cire shi daga bibiya ta ɗin da ake ba, ko kuma daga login ɗin da aka yi a cikin Facebook ɗina ba. Amma kai idan ya kasance ka zo ka ga wani model na wata waya, ko kuma wani sunan wata wayar wadda ba sunan wayar ka ba, ba kuma model ɗin wayar ka ba, to wannan ya tabbatar da cewa eh, lallai ana wani na bibiyar ka a cikin Facebook ɗinka kenan. To kana taɓa kan wannan sunan model ɗin wayar ko kuma sunan wayar, za ka ga ta nuno ma fuska kamar haka. To da ka dubo ƙarshen ƙasa, shine gashi nan za ka ga an rubuta "log out". Kana taɓa wannan log out ɗin, to shikenan ka cire shi daga bibiyar da yake ma a cikin Facebook ɗinka. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana. Don samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora masu ƙayatarwa da faɗakarwa game da tunatarwa, don Allah ɗan uwa ka kasance da wannan tasha tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Kuma don Allah kar ku manta, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, to don Allah kar ku manta ku taɓa mana wannan alama kan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta alamar sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku duk yayin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.